Ga mai son ya yi kasuwa kuma, mukan taɓa ta lokacin mu ce wai ba za mu yi kasuwa ba sai muna da jari. To jiya mun magana da SA da ce wannan magana tana da hurumi na musamman. A haƙuri da abin da ya faru. To kamar da yake cewa dai, sau da yawa matasa za su ce suna buƙatar jari su yi sana'a. Mai girma gwamna ya taɓa wannan ɓangare, domin duka wanda ke wannan wuri shaida ne. Bayan an ba mutane aiki, an kuma ba waɗansu jari na su sana'o'i. A yau mutanen da aka ba jarin nan, jiya muna ta ƙoƙari mu gano ni da SA, muka ce da za a samu kashi 50% na waɗanda suka anshi jarin suka yi ƙoƙarin gwada abin da aka so su gwada, suka yi abin da aka ga yau, to da ya zama abin koyi ga sauran matasa. Amma da yawa daga ciki sun biya bukatunsu, kuma bukatun nan ba su da iyaka sai wanda ka takaita kana so. Wata rana na je wani ƙauye, ina ga an kai shekara 10 kila ko an wuce, don lokacin ban shigo gwamnati ba. Na yi sallah a masallacin, ana tafsir na watan azumi. Aka samu kuɗin sadaka, sai ana rarrabawa. Wani tsoho da ke zaune, sai na ga an bashi ₦20. Bahaushe ya ce wai labarin zuciya tambayi fuska. Wallahi daga fuskar da na gani yadda mutumin nan ya yi murna da samun ₦20. Abin ya tsaya man a rai. Na je na tsaya Kankara, na samu wasu ƙauya muna hira da su. Na ce na ga wani abin da ya bani mamaki. Na gaya musu abin da ya faru. Sai wannan ɗaya daga cikin wanda muke magana sai ya ce mani, ranka ya ba zai murna ba, an raba shi da kuɗin cefane. Na kalla ina mamaki, na ce a ₦20 za ta yi cefane? Ya ce ranka ya ce wani irin na gidanka ne? Ya ce a ƙauye gishirin ₦10, kukan ₦10, in aka yi tuwo aka haɗa ruwa, miya ta haɗu. Ya ce an samu daddawa a ƙara, in an samu mai a ƙara, in an samu tumatiri a ƙara, in an samu nama a ƙara, amma da tun farko daga gishirin nan zuwa miyan nan zuwa ruwa da kukan nan miya ce. To a taƙaice, abin da ya sa muke wahalar da kanmu shine abin da ba mu iya muce su yi. Wanda ya ci tuwo da wancan mai ya hito da irin miyar gidana, duk tuwo muka ci. Amma ni kila garɗin miyar ta wace ta tashi, amma ya ci tuwo, ni ma na ci tuwo. Kuma wataƙila idan da kowa za a yi baki da sai a kada. A saurara. A taƙaice, abin da nake son in nuna a nan shine cewa arziki baya samuwa sai an ci an rage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci ya rage baya talauci, baya rashi. Me yasa ya? Saboda Allah bai yi maka rayuwa da tsuntsaye ba. Tsuntsu baya da rumbu, duk abin da ya samu ya buƙata shi yau, gobe ma in yi ta Allah zai bashi. Amma kai dan adam, a tsarin ka babu alkawarin za a baka kullum. To idan muna ci muna rage, gobe in ba mu samu ba da jibi, abin da muka rage yau da gobe da jibi zai amfani. To ita kuma sana'a ba ta yiwa sai abin da aka samu an yi buƙata, an rage abin da kuma za a ƙara ya zama jarin da za a ci gaba da sana'a. Da yawa daga cikin wanda muka ba jari a yau, abin da ya sa ba su sana'a ko kuma jarin ya lalace shine suna zuwa suna kasuwa, suna cinye ribai har suna shiga cikin ɓoye. Sai an waye gari da mutum bai iya zuwa kasuwa, ya cinye jarin shi. Amma da ana takaita bukatun har sai lokacin da za a faɗaɗa su yayi. Uwar kuɗi na ana juya ta cikin ribar da aka samu, ana taɓa kaɗan tana koma cikin uwar kuɗin a yau da gobe.
Idan Allah ya sanya ma abin albarka, to sai ga mutum ya waye gari ya ɗore akan wannan sana'a, ya shahara akan ta, ya suna akan. Na ce in Allah ya yarda, nan gaba kaɗan cikin program da zamu wanda ya shafi matasa, za mu kira mutanen da suka yi sana'o'i, wanda suka fara sana'o'in da ba su da jari na kuɗi, suka yi amfani da jarin da kowa yana da shi amma ba kuɗi ba, kuma Allah ya sa suka zama masu arziki fitattu a ɓangaren layin da suka ɗauka. Ya ku matasa, kun san jarin wanda bai da kuɗi ga sana'a? Kowa na da jari, sai dai ya ƙi yadda. Amma kuɗi ne ba kowa ke da su ba zai fara kasuwa. Amana, jari, jari, amana. Idan kai kana da amana, to kana da jari ko da baka da kuɗi. Domin mafi yawanci 'yan kasuwanmu da suke yau kasuwancin da muka suka zama abin sha'awa, ba su fara da ko sisin kwabo. Amana suke da ita, suka zanna ƙarƙashin wani, suka koyi sana'a, ta haka jarin ya samu, har aka waye gari yau suna ɗaukar nauyin waɗansu suma. To idan muka yarda cewa kowane muna da jari na amana, to daga nan sai mu tunanin abin da za mu yi. Waye zai yarda da amana mu, mu je mu zanna ƙarƙashin shi, mu koyi kasuwanci, mu nemi jari? Idan ka kai sa'a kana da kuɗi, wato jari na kuɗi ko kankantar su, to wannan jarin zaɓi yake baka. A yau a ƙarƙashin wannan gwamnati akwai matasan da ni na san wanda muka ba naira miliyan guda guda da sunan jari su je su sana'a. Akwai wanda aka ba 100,000. To wanda ya shi miliyan gudan nan, idan ya ce sana'a da zai yi ta sayan motoci ce ya saida, ai ya wahala da kanshi, saboda jarin shi bai isa ba. Kila sai haɗin gwiwa da wani aje a sayo mota da su tsugunna suna jiran mai sai. Daga da aka sai da ita, kowa buƙatar shi ta wuce abin da ya samu. Daga nan sai a waye gari ba da sauran sana'o'i da yawa. Amma cikin wanda aka ba 100,000, wani ya yarda zai je kasuwar ƙauye kamar nan Ajiwa ya so kaji, da ya shigo nan gari sai ya ci riba. Daga Ajiwa zuwa nan, ko akwai nan ɗan da da aka yi ranar Lahadi, inda ake tara masu taruwa za su tafi charity kayayyaki su sayar. Idan ka saya ka dawo nan cikin gari za ka ci riba. Saboda ba jari ba ne, yawan jari ne sana'a ba abinda za a yi da jarin ba. Masu ƙananan sana'o'i, ina son in gaya muku, sun fi kowa samun kuɗi. Shi yasa Dangote shi ne number one a Afirka, amma har yanzu yana sai da siminti. Naira 10,000 talaka yau in ka ba shi ita, bata ishe shi jari, bata ishe shi buƙatar shi ta yau ba. Amma Dangote ya yi siminti tun daga yadda ake yin shi an kawo shi nan wurin, kowane buhu guda an sai da shi naira 10,000. Idan kai lissafi, shi da simintin bai samu naira 200 ko 300 ba akan kowane siminti, saboda ciki mai transport ya samu, mai lodi ya samu, mai saukewa ya samu, kowa da kowa ya shiga cikin wannan. To shi wanda ya simintin kila naira 200 ko 300 ya bi akan kowane buhu. Amma a yau duniya ta yarda ba tantama shi ne wanda ya kowa kuɗi a Afirka, ba a Najeriya ba, a unguwarsu. To don haka nan mu dage akan sana'a, kada mu kalli abin da za mu samu yau, mu kalli gobe. Amma a yau ake gina gobe, ake gina jibi. Akwai wata aƙida da malamai suka gina almajirai a kanta, wa Allah ya baku mu samu. Duk wanda ya yarda da wannan, Allah ya baku mu samu, to bai nema wurin Allah, wurin wani zai je nema. Da yawa daga cikin sun san yara za su zo bara gida, ka ana Allah ya baku mu samu. To kai ka yanke ƙauna ne? Allah da ya ba kahiri mai sabon shi kullum duniya, Sai kai kana musulmi ka ce wai kai ba ka zuwa wurin shi ka nema, sai ka nema wurin ka nema wani addu'a ya samu, amma kai ba ka yi kanka. Bacin malamai sun gaya mana cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, amma kai ka ce kwanta za ka yi, kai je ka samu, in ka samu ka bani. Idan ya samu yan maka zai in yana da niyya, ko ma ya hana ka duka tunda shi ya samo kayan shi. To magana ta ƙarshe, an ce ɗan yi tsokaci akan abubuwan da gwamnati ta yi ma matasa a jihar Katsina. Ba ni iya kawo su duka, domin abin da aka yi ko mai girma gwamnan Katsina da shi bai iya gama irin abubuwan da alkhairin da ya yi jihar Katsina a ɓangaren da kuma mai sanya saboda abubuwan sun yawa, ba ɓangaren da matasa ba su shigo ba. Na farko dai maku magana appointments a cikin gwamnati. Magana ta biyu, na taɓo ɗaukar malaman makaranta da aka yi, duk matasa ne, mutum 7,325, kuma wanda na ce a tarihin Najeriya ba sama samun wata gwamnatin jihar ta taɓa yin irin wannan abu ba. Baya ga haka ne, a yau mun kwashi ɗalibai 'ya'yan talakawa matasa wanda wani kila bai iya zuwa Kano ko Sokoto ya karatu, amma yau a cikin wannan tsarin muka ɗauki waɗanda mutum 41 mun kai su ƙasar Misira suna karatun aikin likita, kuma gwamnati ta ɗauke masu nauyin komi, iyayensu ko naira guda ba su ba da ba, tun daga maganar passport zuwa maganar visa zuwa air ticket zuwa gidajen da za su zauna da abincin da za su ci da hidimin kuɗin makarantarsu. Mai girma gwamna ya biya mutanen da suke karatun likita naira biliyan 2 da miliyan 400 da ƙari.